Ɗan APC ina da bakin magana da ya isa ya ce wai Ganduje ya yi wani abu na ƙwarai a jihar Kano? Mutumin da tun da ya zo 2015 bai iya ɗaukan ma'aikaci ko da mai unguwa ne ƙwaya ɗaya ba, sai yanzu zai tafi sannan zai ɗauki ma'aikaci 10,000 da wani abu.
Ɗaukan ma'aikata laifi ne?
Wali, ba abin da Ganduje ba kwanzalta ya ba ba. Kowane kwanzalta ma an ka tambaya sai a ce wai Lamash. Wai shi Lamash ɗin nan komai ya lamushe a jihar Kano, kuma a ce ba za a yi magana ba. Wali, ina tabbatar maka da cewa wannan shekarar ta musamman ce. 'Yan fansho sun yi murna, sun ji daɗi. Ma'aikatan gwamnati sun yi tsalle, sun yi buɗa, sun yi ayyiriri. Allah ya kori Ganduje daga jihar Kano.
To amma kuma ai wasu suna cewa kun dakatar da ma'aikata, wasu na cewa kun kore su waɗanda aka ɗauka ɗin.
Bincike zai zama laifi ne? Idan ta hanya halattacciya suka shigo, a bar su. Albarkan manzan Allah, kotu ma za ta ce a kama Ganduje, a tuhume shi, a bincike shi, irin inda ya rinka sinke madala tun magariba har a salatu.
Na goda yana cewa a bincike Ganduje kada allura fa ta tono garma. Ka manta an baka makabarta?
Wali, me na ci, me na samu, me aka bani, banda bakin jini da bakin ciki da aka ɗora min a zuciyata na hana ma'aikatan makabarta kuɗaɗen su? Kada Allah ya haɗa ni da Ganduje a ko'ina, amma a sahun sallah mu haɗu. Ɗan Bilki kuwa sun haɗu da Ganduje a sahun naira. Balantana Musa Iliyasu Dabaro amini na, ka je ka duba hanyar Madobi inda aka je aka samu talakawa aka tattara su, aka rinka ƙwace musu gonaki ana yankawa.
Suka ce mai bincike da zai yi adalci in ya zo ya binciko jagoran ku.
Wali, shine abin da mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake so, domin wani ma ya zo ya bada labari ya ce an yi police station a kusa da gidan Murtala. Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya ce na gode wa Allah, ba siyarwa ne aka bani dala na sa'a.